حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na 51 insha Allah ta'ala. A yau muna daren 16 ga watan biyu, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 8, 9 ga watan 8 a lissahin 'yan miladiya, suka ce wai tana da shekara 2025. Idan ba manta ba dai muna cikin kitabus salati. Yau za mu tashi babi na 13. Mala ce: babun fi kam tusalli mar'a min athiyab. Babin da zai magana game da cewa tuha nawa ya kamata mace ta yi sallah a cikinsu, wato da riga nawa ko da malullubi nawa mace za ta yi sallah. Malai ce wa ƙala Ikrima, Ikrima maula bin Abbas rahmatullahi alaihi ce: lawarat jasadaha fi thawbin la ajza'athu, la ajaztuhu, la ajaztuhu. Yace lawarat jasadaha, da za ta ɓoye jikinta, wato da za ta lulluɓe jikinta, fi thawbin, a cikin zane guda ɗaya, la ajaztuhu, to da na halatta mata wannan, wato da wannan ya halatta. Wannan sai nuna cewa abun lura ɗin ba adadin tuhon ba ne, abun lura ba adadin tuhon ba ne ake kallo, a'a, abin da zai suturce ta ta shiga hali na kamalar da shi ake so a yi sallah da shi. Kenan ko da zane ɗaya ne ta lulluɓe jikinta daga shi tun daga saman kanta har ƙasan diga-diganta, ya zamanto ba abin da ke bayyana gare ta na daga cikin ababen da in sun bayyana sallah za ta ɓaci, to sallar ta inganta. Kamar yadda muka saba bayani, daga cikin abubuwan da mata ke sakaci a kansu a wajen sallah akwai ruhe ƙafafu. Waɗansu daga cikin sukan yi sallah tahin ƙafafunsu na bayyana, wanda wannan kuma yakan sa sallar mace ta zamanto sallar da bata inganta ba. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة تكي تشيوا: لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر. Tabbas Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli al-fajra, yana yin sallar asuba, fa yashhadu ma'ahu nisa'un, sai ya halarci wannan sallah ɗin tare da shi nisa'un, waɗansu mata, minal mu'minati, daga cikin mata muminai masu imani, mutalaffi'atin, suna masu lulluɓe kawunansu, fi murutihinna, a cikin malullubinsu. Kowace takan lulluɓe kanta ta zo ta yi sallah a masallaci tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Thumma yarji'na, sannan waɗannan mata su koma, ila buyutihinna, zuwa gidajensu, ma ya'rifuhunna ahadun, ba wanda zai gane su. Wannan hadisin akwai ababe na fiqihu da dama a ciki. Abu na farko, mata suna halartar salloli na jam'i tare da Annabi alaihi salatu wassalam a masallaci, hatta salloli guda biyar.
Hatta sallar asuba, asali a shari'a mace ta yi sallah a gida ya hilada, amma idan ta zo masallaci ba laifi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a hana su zuwa masallaci. Idan mace ta ce za ta zo masallaci, to an hana ka ka hana ta. An fahimta? Sannan kuma Aisha cewa ta yi laqad kana, wadda lafazin kana yana nuna addawam, wa kana ta'ti liddawami ghaliban wa laysa dha bilazimin musahiba. Mafi yawa in kaga lafazin kana ya zo, to yana nuna dawwama kan abu, sai a waɗansu gurare wanda dalili zai zo ya tabbatar da cewa abun ba dawwama ana yin shi ba. Sannan kuma wannan ya nuna cewa mace in za ta yi sallah za ta lulluɓe jikinta. Shi yasa ta ce mutalaffi'atin fi murutihinna. An gane? Kuma wannan malullubin ko da guda ɗaya ne, inda zai suturce ta suturcewa ta kamala, to yayi. Sannan kuma yana nuna cewa ana yin sallar asuba cikin duhu, tunda kaga a nan sukan zo su yi sallar har su koma ma wanda ke gane su, ba wanda yake sanin su ya gane wannan wance ce, min al-ghalas, saboda duhu, kamar yadda ya zo a riwaya ta al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abu al-Yaman. Abu al-Yaman shine al-Hakam ibn Nafi' قال ya ce akhbarana Shu'aib, Shu'aib ibn Abi Hamza. قال يعني الزهري, daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. Shi kuma ya ce akhbarani Urwa, ya ce Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ya bashi labari daga Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, as-Siddiqatu bint as-Siddiq. Al-Imam al-Bukhari asali ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna cewa ko da zane ɗaya mace ta yi sallah da shi dai zai lulluɓe jikinta, to ya halatta. Saboda me? Mutalaffi'atin fi murutihinna, a cikin malullubansu kenan, kamar kowace malullubinta guda ne. Haka al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya fahimci wannan hadisi din. Bab idza salla fi thawbin lahu a'lam wa nazara ila alamiha. Babin da yake magana game da idan mutum yayi sallah da riga ko tuha, wanda wannan rigar ko wannan tuhan lahu a'lam, suna da zane, zane wanda yake na kwalliya da ado. Mutumin yana cikin sallar, wa nazara ila alamiha, sai ya rinka kallon wannan zanen. To kaga kenan wannan zanen ya dan ɗauki hankalin shi a cikin sallah. To wannan ɗaukar hankalin, me hukuncin shi ko hukuncin sallar da aka yi cikin wannan halin? Ta inganta ko bata inganta ba? Shi da abin da wannan babin zai tattaunawa. Daga cikin ababen da shari'ar musulunci ta zo da su a sallah akwai natsuwa da kuma tattara hankali zuwa ga ibadar ta sallar. Ba a son wani abu ya ɗauke maka hankali. Duk abin da zai ɗauke ma hankali zai hana ka khushu'i. Khushu'i kuma wanda shine ƙanƙantar da kai gaban Allah da halarto da zuciya cikin ibada. Wannan ya daga cikin siffofi na muminai a sallarsu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Shi yasa ko a ginin masallaci ba a so a gina masallaci ta irin yadda in mutum ya zo sai ya zamanto kallon adon zai yi ko kuma sallar zai yi, saboda zai rage maka khushu'i. Haka in a ɗaki ne sallah ta kama ka, haka in sutura ce wadda za ka sa, ba a son a samu wani abu tare da kai wanda zai ɗauke maka hankali. Shi yasa ga ko waiwaye an hana shi a cikin sallah. Shi yasa malamai suke cewa waiwaye a cikin sallah wanda zai ɗauke ma hankali ya rage ma lada iri-iri ne. Na farko shine waiwaye na zuciya. Kana sallah amma hankalinka, zuciyarka, tunanin yayi wani guri. Wannan yana daga cikin abin da aka hana a sallah. Ko kuma waiwaye na ido kadai, ya zamanto kana sallah wuyanka bai waiwaya ba, amma idanunka suna ko dai suna kallon sama ko suna kallon gehe dama ko hagu, su ɗaga sama su dawo ƙasa, Wannan yana daga cikin shi abin da aka hana a cikin sallah, saboda yana hana khushu'i. Haka waiwaye na wuya, ta kai inda za a ce wuyanka ya karkata, ka kalli dama ko kuma ka kalli hagu, ko kuma ya zamanto mutum ya waiwaya ma gaba ɗaya ya bar alƙiblar. To in ka waiwaya ka bar alƙibla gaba ɗaya, sai zamanto wannan baka da sallah ne ma kwata kwata. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، صلى في خميصة لها أعلام، يا صلى a cikin wata riga wadda take da zane. Wannan rigar wani da ake ce ma Abu Jaham shine ya aiko ma Annabi alaihi salatu wassalam riga a babin kyauta. Da ya aiko mai wannan kyauta ta wannan rigar, sai ya saka ta. Da ya zo zai yi sallah kuma, sai ya sallah da rigar. Fa nazara ila a'lamiha nazratan, yana cikin sallar sai ya kalli wannan kyale-kyalinta na zanen da adon, ya kalle shi kallo. Falamman sarafa, lokacin da ya gama sallah ya waiwayo, kala ya ce izhabu bi khamisati hadhihi, ya ce ku je da wannan rigar tawa. Me yasa ya ce rigata? Saboda yanzu ta zama tashi, an riga an bashi kyautar ta. Ku tahi da ita ila Abi Jahmin, zuwa gurin Abu Jahm wanda shi ya aiko mini kyautar ta. Wa tuni bi ambijaniyati Abi Jahm, ku kawo mini ambijaniya. Ita ambijaniya malullubi ne, ko kuma ka ce riga ce wadda ita ba ta da zane, ba ta da ado wanda zai iya ɗaukar hankalin mutum. Kenan kun ga ya kama Annabi alaihi salatu wassalam kyauta, sai ce a maida mishi, amma ya canza ya bado wadda ba ta da ado. Me yasa ya ce ya canza? Saboda bai so ya ce a maida mai kawai, ta yiwu ya samu ƙaiƙayi da damuwa a zuciyar shi. To sai ga nuna mai a ba kyautar ka ce ba a so ba, amma dai ga illar da ta sa aka maido maka kyautarka, da haka ka ba da wata. Da wannan malamai suke cewa in mutum ya maka kyauta, in ya zamanto tsakaninku akwai fahimtar juna wadda ke iya kai matakin da ka iya cewa ya canza ma ba za a samu matsala ba, ko ya ga laihinka ko wautarka, ba laihi ba ne. Ya ce fa innaha alhatni anifan an salati, don saboda ita wannan rigar alhatni, ta shagaltar da ni, anifan, a yanzu yanzu nan, wato a kusa kusan nan, an salati, daga sallata. Wa qala Hisham ibn Urwa an abi, Hisham ibn Urwa shi ma yana cewa daga baban shi, an Aisha, daga Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kuntu anzuru ila alamiha, wannan rigar na kasance lokacin da nake sallah ina kallon wato zananta da wannan adon nata, wa ana fi salati, ina cikin sallah, fa akhafu an taftinani, ina jin tsoron ta fitine ni. A wannan ya nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana kula da sallar shi matuƙa. Duk abin da zai zamanto mai fitina a cikin sallar shi, to baya son shi. Hisham ibn Urwa an abihi, daga baban shi Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha. Isnadi na farkon, qala haddathana Ahmad ibn Yunus. Ahmad ibn Yunus ana jingina shi ne ga kakan shi, asalin sunan shi Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus, amma mashhurin ne bin nisbati ila jaddi, ya shahara ne da jingina shi zuwa ga mahaifin shi. Wannan yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, malaman musulunci. Al-Imam Ahmad yakan jinjina mai, har yakan ce mai Shaykhul Islam, wato dattijon musulunci kenan. Al-Imam Bukhari yana girmama shi sosai, shi yasa ma wani lokaci bayan shi Bukhari ɗalibin shi ne, kan yi riwaya da gare shi kai tsaye. Hadisan da bai ji ba ma da gare shi, yakan yi riwayar su bi wasita, ta hanyar wani daga abokin shi, daga malam din. Haka yana daga cikin manya-manyan malaman Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Qala ce haddathana Ibrahim ibn Sa'ad, ya ce Ibrahim ibn Sa'ad ya bashi labari, wanda shi ne Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim kenan, sunan kakan shi aka sa mai, wato Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga cikin zuri'ata Abdurrahman ibn Auf.
قال حدثنا ابن شهاب، ابن شهاب محمد بن مسلم الزهري، ابن شهاب ya ba su labari an Urwa, daga Urwa ibn Zubair, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha. Bab in salla fi thawbin musallabin aw tasawira hal tafsudu salatuhu وما ينهى عن ذلك. وما ينهى عن ذلك a waɗansu nusakh ɗin وما ينهى من ذلك, a waɗansu nusakh ɗin وما ينهى عنه. Kusan duk ma'anar guda ɗaya ce. Babin da yake magana cewa da za a samu mutum ya yi sallah, in sallah, in har mutumin ya yi sallah fi thawbin musallab, a cikin rigar da take da cross, wannan kurwa ta Kirista ɗin nan. Yanzu ba ana tattauna maka babin ya halatta ka sa ta ko bai halatta ba, a'a, ana kaddara ne ga musulmi ya riga ya sallah da riga mai cross, to ya hukuncin sallar take? Amma me hukuncin sa riga mai cross? Haramun ne, bai halatta, saboda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance duk abin da ke da cross baya barin shi a gida ne. Duk abin da yake da wannan kurwa ta Kirista, Annabi alaihi salatu wassalam baya barin shi a gidan shi. A matsayinka na musulmi mai son Annabi alaihi salatu wassalam, mai kishin musulunci, wanda ya wajaba a kan shi ya tsani kahirci da alamomin kahirci, bai halatta a samu irin waɗannan riguna ko irin wannan suturar ko irin wannan kayan a gidanka ba, bai halatta ba, haramun. To amma sai aka samu ga wani musulmi ya yi sallah da riga da take mai cross. Saka rigar bai halatta ba? Na'am, bai halatta ba. To yanzu me ya hukuncin sallar shi? Sallar ta halatta, wato ta inganta ko bata inganta ba? Shi ne abin da Bukhari zai tattauna. Au tasawira, ko mutum yayi sallah da rigar da ke da hoton abu mai rai, wato abu mai rai ta ɓangaren dabbobi da 'yan adam, saboda akwai mushen ne SVT ko kar su ba mu. Ya aka ce abu mai rai a nan, abin da ake nufi dabbobi ko ɗan adam misali, ba dangin itace ba. Su wannan baya da laifi don mutum kayi hotonsu ko ka zana su ko ka sa riga mai zanen su, sai dai in za a shiga babin riga mai kayan ado da kyale-kyalen da zai iya ɗaukar hankalinka, amma ta ɓangaren zanen wannan ba haramun ba. Au tasawira, ko mutum yayi sallah da hoto, wato riga mai hoton abu mai rai, ɗan adam ko kuma dabba, saka rigar da riƙe hoton haramun ne ƙaunar wahidan. An fahimta? Bal ma tana hoto na koran mala'ikun rahama. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce duk gidan da adda hoto mala'iku ba sa shiga, haka gidan da adda kare mala'iku ba sa shigar shi. An fahimta? To musamman idan hoton kuma ya zama na kahiri ne, kuma kahirin wanda kake nuna ma soyayya, saboda sha'awar wani kahiri dan yana ɗan ƙwallo ko mawaƙi ko kuma suke cewa jarumai, wai jaruman fina-finai da sauransu, sai zaman to kana sa shi. To kaga wannan munin zai ƙara muni kenan, ko kuma haramcin zai ƙara muni kenan. To amma sai mutum ya sa riga mai hoto ya yi sallah, ko kuma a ɗakin shi akwai hoto sai ya yi sallah a gurin, ga ko dai ga rido wato labule, ko kuma a rataye akwai hoto, me hukuncin sallah? Wannan shi ne abin da Bukhari zai tattaunawa. Wa ma yunha an zalika, da kuma abin da ake hana mutum na yayi daga cikin irin waɗannan ababe. A aiwa, eh, akwai shi, ina ganin zagal basaru ana. Hal tafsuru salatuhu, wato har sallan na ɓaci in yayi sallah da riga mai cross ko tufa ko kuma mai hoto na abu mai rai. قال حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس، دق أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال، cewa أنس yana cewa كان قرام لعائشة، عائشة رضي الله عنها ta kasance tana da labule, satarat bihi janiba baitiha, wanda ta suturce wani ɓangaren ɗakinta da shi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata: amiti anni qiramak, ki kawar min da wannan labulan naki, haza fa innahu la tazalu tasawiru, Saboda hotunan abubuwan da ke gare shi na masu rai ba su gushe ba, ta'aridu li fi salati, suna gitta mini a sallata, wato suna ɗaukar hankali na a cikin sallah ne. Al-Imam al-Bukhari ya yi magana kan sallah a babi ɗin ko wajen ƙulla babi, sallar za ta inganta ko ba za ta inganta ba. Sai ya kawo wannan hadisin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallah a gaban shi ko a ɗakin akwai labule wanda ke da hoton abu mai rai, amma ba yana sake ga tuhon shi ba. To Bukhari yana so ya nuna maka cewa idan abun da an rataye ga bango ko kuma labule shi da kanshi an ce a cire shi, to saka shi ga rigar da za ka yi sallah hana shi min babu aula kenan, shi ya cancanta. Wannan shi da abin da al-Imam Bukhari yake nuhi. Amma game da hukuncin sallar, za a ce sallar ta inganta, tunda kaga Annabi alaihi salatu wassalam bai maimaita sallar ba, sai da ida sallar ya ce a kawar da shi. Tasawir ɗin shi ba su gushe ba, suna ɗaukar mishi da hankali. Da haka idan mutum ya zo masallaci kamin a fara sallah sai aka gaishe, sai a ce ka canza riga, saboda ba a riga an shiga sallar ba. An fahimta? Amma in ta kama har ya an fara sallah ne daga baya sai ya ce to wannan ka daina zuwa da shi. Wannan ya daga cikin ayyukan da ya kamata limammai su rinka yi. Ba a ce a zagi mutum ba, ko a ce a ci mutuncin shi, ko ka ce ya agaji su cira shi sama su yi waje da shi, duk ba haka aka ce ba. Amma dai a faɗakar da shi, wannan rigar da ka zo da ita sallah ba ta sallah. Sun da wani lokaci matsalar da ake samu a cikin al'ummar mu shine wani in kana magana haka a buɗe haka baka kira kowa ba, sai ya shi ba da shi kake ba. An gama jawabin kuma gobe za ka gan shi da abin da aka yi maganar akai. Kenan shi yake kamar waɗansu ne ake ba maganar, watakila ba shi ba. Da haka bayan ka yi umumi to sai ka dawo ka yi hususi kuma a lokacin zai fahimce ka. Bukhari ya ce haddathana Abu Ma'mar, wanda shi ne Abdullahi ibn Amr al-Basri al-Muq'ad, wanda yana daga cikin malaman da asuli hadisan shi ba su da yawa sosai, amma mafi yawan abin da yake rawaitowa to yana rawaito shi ne daga Abdulwarith ibn Sa'id, wanda ya yawaita riwaya daga shi Abdulwarith, kuma ya kyautata riwayan da yake rawaitowa, ya yi itqanin su sosai, ya kware su, wanda yana daga cikin rijal na al-Imam Bukhari da Muslim da sauran ashabus sunan, wato min rijali kutubi sitta. Qala ta haddathana Abdul Warith, yace Abdul Warith ya bashi labari, wanda shine Abdul Warith ibn Sa'id al-Anbari Abu Ubaida, shi ma yana cikin rijalus sitta. Qala ta haddathana Abdul Aziz ibn Suhaib, yace Abdul Aziz ibn Suhaib ya bashi labari an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Bab man salla fi farruji haririn thumma naza'ahu. Babin da yake magana game da wanda ya salla da alkyabba ta alhariri. Asulin farruj mun karanta alqaba a baya, alkyabba, amma shi farruj alkyabba ce sai dai a baya ake tsagata, ake mata fant a baya. Galibi sukan ce min libasil ajam, wanda ba Larabawa ba su aka sani da su. Ko yanzu galibi ƙasashen Turai suna irin waɗannan riguna, ga an yi babbar riga mai sauka har ƙasa amma baya an tsaga ta, to ita ce farruj. Summa naza'ahu, idan mutum yayi sallah da riga ta alhariri sannan kuma daga baya ya cire ta, me hukuncin sallar? Yayi sallah da riga ta alhariri sai daga baya ya cire, to sallar ita me hukuncinta? Ta inganta ko bata inganta ba? قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أنه قال يتي أهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فروج حرير. An aika ma Annabi alaihi salatu wassalam kyauta ta rigar farruj wadda da alharir aka yi ta, wato alkyabba wadda an yi ta daga alharir. Wanda ya aika mai da shi ne Ukaidar ake ce, Ukaidar ibn Abdulmalik, wato jagoran Dumatul Jandal, shi ya aika mishi wannan riga. Da riga alhariri, alhariri shine suwa, wannan yadin mai laushin nan sosai.
To yana ganin cewa a babin karramawa da girmamawa bari ya aika ma Annabi alaihi salatu wassalam wannan riga, sai ya aika mishi. Falabisahu, sai Annabi ya sanya rigar alaihi salatu wassalam, fa salla fihi, sannan yayi sallah a ciki. Thumma sarafa, sannan ya da sallah ya wayo, fa naza'ahu naz'an shadidan, sai da aka ga ya hizge rigar, ya cire ta da tsanani, wato da ƙarfi, kalkarihi lahu, wanda in ka kalle shi lokacin da ya hizge rigar ya cire, kana ganin kamar ya tsani rigar ne, ya kyamace ta. Wa qala, ya ce, la yanbaghi hadha lil muttaqina, sam wannan rigar bata dace ba ga masu jin tsoron Allah, saboda riga ce ta alhariri. Tayyib, bab man salla fi farruj haririn thumma naza'ahu. Me hukuncin sallar? Bari mu ga fuqaha. Me hukuncin mutum ya sallar da alhariri? Sallar ta inganta ko bata inganta ba? Ha? Duba hadisin: falabisahu fa salla fihi thumma insarafa fa naza'ahu naz'an shadidan kalkarihi lahu wa qala la yanbaghi hadha lil muttaqin. Sallar ta inganta ko bata inganta ba? Ba ce ya sake sallar ba. Kamin ya sa rigar, sa wata ya halatta ko bai halatta ba? Ha? Haramu annabi yake nan? Kamin ya sa rigar ba alhariri ba ce? Yawwa, haramun yayi da ya saka ta ko halal? A lokacin halal ne, sai ya saka halal yayi sallah, yana ida sai ya cire, sai ya nuna haramun ne. Yanzu ta haramta ko? To waccan sallar ta inganta ko ba ta inganta ba? To me yasa ta inganta? Ha? Saboda da farko halal ne. To kenan in kun fahimci cewa da farko da ya sanya ta kamin ya yi sallar ta halatta, haka ne? Ya zo ya yi sallah ya ida, yana ida ya nuna bata halatta ba, wato dokar ta inganta, wannan ta inganta saboda daman ya yi sallah da abun da a lokacin da ya sallah da shi halal. To yanzu bayan wannan haramci ya zo, sai bayan haramcin ya zo kai ka ɗauka kasa sai kai sallah, taka sallah yanzu tana inganta ko ɓaci za ta yi? A sallar mutum za ta ɓaci. Asali abin da an magana mafi inganci kenan, cewa in mutum ya yi sallah da riga ta alhariri ya suturce kanshi da ita, babu sallar shi. In mutum ya kama ga cewa ya Annabi alaihi salatu wassalam gashi yayi sallah nan kun bai maimaita, sai ka ce eh, saboda lokacin da ya sallah haramcin bai tabbata ba. Bayan ya yi da sallar ne zancen haramcin ya zo, shi yasa ya cire ta. Kenan baka hujja da abun da yake lokacin da aka aiki da shi yana halal, ka kawo hujja da shi kan abin da daga baya an shiga cikin haramu a ciki. Duk da asali matsalar malaman fiqh na da tattauna a kanta, akwai masu fahimtar cewa sallar na inganta sai dai kana da zunubi, amma magana ce mai rauni, saboda malamai na da ka'ida suke cewa duk hani in ya koma ma zatin abu ko kuma sharaɗin shi, to in an yi abun ya lalace. Wa kullu nahyin ada lizawati aw lishuruti mufsidan sayati. Wato duk hanin da shari'a ta hana wani abu, in zatin shi aka hana, to sai ka yi shi, to abun lalatacce ne. Misali, shari'a ta haramta maka ka yi sallah ta nafila bayan sallar asuba, sallar take mutlak ba mai sabab ba, haka nafila haka kawai. To in ka zo kai sallar sai a ce ba ta yi ba, saboda zatin sallar shari'a ta hana. An gane wannan? Ko abin da ya yi wannan bayyana, mutum ne ya zo ya yi sallah a irin lokacin da ba lokacin sallah ba, kaga wannan sallar ba ta inganta ba, saboda zatin sallar aka hana bayan asuba misali, ko kuma bayan la'asar, nafilar take mutlaka. Amma idan haka, idan aka yi hanin, in aka yi wani hani wanda ke koma zuwa ga sharaɗin abu, ba zatin abun ba, sharaɗin shi, Akwai sallah zatinta, akwai sharaɗinta. Daga cikin sharuɗan sallah akwai me? Satur al'aura, ka suturci al'aurarka. To kaga ashe suturar al'aura sharaɗi ce daga cikin sharuɗan sallah. Sai ka zo kai sallah ka ruhe sharaɗin nan na al'aura amma da abin da yake haramu. Yanzu hanin da aka yi ma yana koma ne zuwa ga haramu, zuwa ga sharaɗin. To kenan sallar bata inganta ba. Amma in hanin ya koma ga wani abun da shi ba zati ba, ba sharaɗi ba, to a nan sai a ce sallar ta inganta amma akwai zunubi. Misali, mutum ne ya yi sallah da rawani ko hula ta alhariri, sai mu ce sallar shi ta inganta saboda ruhe kai ba sharaɗi ba ne kuma ba zatin sallar ba ne. Ko ya yi sallah a matsayin shi na namiji da agogo na zinariya ko zobe na zinariya, wannan sai a ce sallar ta inganta amma yana da zunubi. An fahimci wannan? Da haka wannan shine sahihiyar magana. In mutum ya sallah da alhariri, sallar shi bata inganta ba. Amma da alhariri din da zinariyar, wannan duk ana magana ne akan maza. Da haka nan da ya ce la yanbaghi hadha lil muttaqina, su waye al muttaquna din? Su ne maza yake bi. Dan waɗansu hadisai sun zo na daban, mun karanta su da ku a cikin karatun Bulughul Maram, cewa an halatta ma mata su saka alhariri, an halatta ma mata su yi kwalliya da ado da ainihin zinariya. Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi qala, ya ce haddathana al-Layth, wato al-Layth ibn Sa'ad, an Yazid, daga Yazid ibn Abi Habib. Yazid ibn Abi Habib wanda mufti ne na ƙasar Misra, wato Abu Raja al-Azdi kenan, al-Misri. Malamai sukan ce ma yana daga cikin manya-manyan malamai masu daraja, har ma sukan faɗa a tarihin su ce shine mutumin farko da ya fara kai abin da ake kira ilimi, ilimi da ma'anar shi ta ilimi, wanda ya fara yaɗa shi a garin Misra shi ne. Willa kamin shi galibi mutane sun damu ne da wa'azi ka abubuwan da suke ko tattauna ko har da ce abubuwan da suke kissoshi ko kuma yaƙuna ko magana akan fitintunu ko kuma babi na kwaɗaitar da mutane game da alkhairi. Amma tsabagen ilimi na asan al'ahkam da sauransu, wannan halal ne, wannan haram ne, ilimin shi ya bazu a garin Misra bayan zuwan Yazid ibn Abi Habib, wato bayan tashin shi da karatun shi da kuma yada ilimin da ya. Kuma asalin shi yantaccen bawa ne, bakin mutum, bakin mutum. Shi yasa Abu Sa'id ibn Yunus yake cewa ya kasance shi ne muftin mutanen Misra a zamanin shi. Wa kana haliman aqilan, mutum ne wanda an san shi da juriya, mutum ne mai kaihin hankali da basira. Wa kana awwala man azhara al-ilma bi Misra, shine mutum farko da ya fara bayyanar da ilimi a Misra, wal kalam, da kuma magana fil halal wal haram, da kuma mas'aloli, da kuma abin da ya shahi mas'aloli. An Abul Khair, daga Abul Khair wanda shine Marsad ibn Abdullah al-Yazani, Marsad ibn Abdullah al-Yazani, Abul Khair. An Uqba ibn Amir, daga Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu salati fi thawb al-ahmar, babin da za a yi magana me hukuncin mutum yayi sallah da jan riga. Akwai masu jan riguna nan ko? To za ku ji hukuncin sallar ku ta magariba. Me yasa Bukhari ya kulla wannan babi? Me yasa Bukhari ya kulla wannan babi? Saboda malamai na da tattauna game da hukuncin jan riga, jajayen tuwa, jawur ɗin nan, halal ne ko haram, ya halatta ko bai halatta ba. Saboda hadisan da suka zo a wannan babi hadisai ne guda biyu. Akwai hadisan da zahirin suna nuna halaccin jajayen riguna, akwai hadisan da zahirin suna nuna haramcin haka. Shi yasa waɗansu malamai suka haɗa hadisan suka ce in ka kalli hani, in ka kalli halacci, zai nuna maka cewa wancan hani ɗin ba na haramci ba ne, wato makaruhi ne. A nan waɗansu malamai suka tsaya suka ce makaruhi ne kawai. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce a jan rigar da aka hana in tun daga farkon ta har ƙarshen ta jajawurce, amma in tana da waɗansu kaloli kamar an mata ado da waɗansu abubuwan da ba ja ba, wani yana kallon rigar shi.
Wannan irin su Ibn al-Qayyim kenan da irin su Ibnu Hajar al-Asqalani suka ce to a lokacin ba laifi. A taƙaice dai za mu zo mu ji hadisin, sallar ta inganta ko bata inganta ba. قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثني عمر بن أبي زائدة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو جحيفة wanda shine Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i ko As-Sawa'i bi dammi sin wa takhfif al-waw, wato As-Suwa'i kenan. Yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam fi qubbatin, a cikin wata qubba, wato a cikin wata runwa wadda ake yi kamar irin ta zaman dajin nan, hamra'a, wadda take jaci, min adamin, an yi ta da fata. Yace wa ra'aytu Bilalan, kuma na ga Bilal, akhadha wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na gan shi ya ɗauko ruwan arwallar Annabi alaihi salatu wassalam. Yace wa ra'aytu an-nasa yabtadiruna zalika alwudu, ya ce na ga mutane suna rigegeniya, suna tsere wajen samun wannan ruwan arwallan na Annabi alaihi salatu wassalam, wato ruwan da ya arwalla da su. Wannan ya saba gabata gari mu a baya. Yace faman asaba minhu shay'an tamassaha bihi, wanda ya samu wani abu cikin ruwan da Annabi ya arwalla da su alaihi salatu wassalam, sai mutum ya shafa ma jikin shi saboda nema albarka. Wanda Annabi kada yake ma wannan Annabi alaihi salatu wassalam. Wa man lam yusib minhu shay'an, wanda bai samu komai ba, to akhadha min balali yadi sahibihi, sai ya tabo ko kuma ya ɗebo daga ɗanyin hannun abokin shi da ya ɗebo ruwan. Yace thumma ra'aitu Bilalan, ya ce sannan sai na ga Bilal akhadha anazatan, ya ɗauko wani ɗan ƙaramin mashi, farakazaha, sai ya kahwata, wato ita ce sutura da kariya ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda zai sanya tsakanin shi da wanda za su iya hucewa a gaban shi. Yace wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hito fi hullatin, a cikin kwamfule, hamra'a, wanda yake sha, mushammira, ya daga tuhon shi ana ganin kwabri ne. Bayan wannan sallah sai ya sallah ila la'anazati, yana mai huskantar wato zuwa ga wannan ɗan ƙaramin mashin da aka kafa, bin nasi, yana mutane limanci, raka'atai da aka yi sallar raka'a biyu, saboda mai a cikin balaguro ne. Wa ra'aytu nasa, ya ce bayan haka na ga mutane, waddawa da dabbobi, yamurruna baina yaday al'anaza, suna hucewa gabanin wannan mashin da aka kawa gaban shi. Saboda in aka sa sutura, wanda ya huce gaban suturarka, mutum ko dabba, wannan bai cutar da kai. Amma mutum ya huce tsakaninka da suturarka, wannan shi aka hana. In kuma kuna da liman, to suturar liman ita ce sutura ta kowa. Shi yasa kaga a nan Annabi aka sa masu suturar alaihi salatu wassalam. In kana bayan liman, kariyar liman ta ishe ka. Ko da wani ya zo zai huce gaban ka ma, kar ka damu da shi, ba sai ka hana shi ba. To ya ce wa kharaja fi hullatin hamra'a mushammiran, sai kuma salla ila al'anaza humratan, wato fi hullatin hamra, a cikin kwamfule wanda yake sha. Sallar ta inganta ko ta inganta ba? A ta inganta kenan. Duk da a nan su Ibn Qayyim su yadda suke fassara hulla hamra a nan, sai su ce riga ce wadda aka yi ma ado da jan abun ado. Kamar misali an haɗa baki da ja ne aka yi mata ado, shi yasa ake ce mata kwamfule wanda yake sha. Sannan nan da ya ce mushammiran, at-tashmir shine janye tuha. Wato a riwayar da ta zo a Muslim ya ce ka anni anzuru ila bayadi saqai, kamar ina ganin hori, wato hasken kwabrin shi. Wannan sai nuna cewa Annabi alaihi salatu wasalam da ya sallah da wannan kwamfulan, tuhon shi ɗage suke. Wannan shi ne shari'a ta musulunci. Musulunci ga namiji haramun ne tuhonka su huce ijiyar kawanka, ko dan girman kai ko ba dan girman kai ba. In kai girman kai, to in saboda girman kai mutum ya, to bala'i biyu ka hada: ga zunubin girman kai, ga zunubin huce sutura din ga idon kafa. In kun ba dan girman kai kai ba, amma sun huce ijiyar kafa, to wannan kuma Annabi ya ce duk abin da ya kasa da ijiyar kafa hu na tuha finnari, to huta akai. Ka sayi wannan ka da kuɗin kai kai ka huta. Waɗansu abin da ke sa wai ba za su yi wannan ba, Yana ɗan jin in yayi haka za a yi mai dariya, za a ce ya sa wandon kana shi. Khallin nasu, yi watsi da su, ɗan hayaniya. In an zo lahira suka je wuta, kaje aljanna, za lokacin za su gane ba su da wayo. Sannan kuma yanzu ga gayu nan huwa turawa suke koyo. Kaga mutum da wando tsakiyar kwabri ka aza sunna ce, ashe wallahi wani mawaki ne yake koyo da shi. To aka koyi mawaki lalatacce, ballantana fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da aka kai koyi da annabi sai ka huta. Wato Ahlus sunna ya kamata ka zamanto kana da izza a cikin sunnarka. Da Allah ya ce izza ta wace? Lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina. Mu'min yana da izza. In kana sunna kar ka sunkuye kanka, kana jin kana cikin kaskanci. Daga kanka, mai sabo Allah ma ya daga kai balle kai. A in na zo neman aure ba za a kar a baka, daman ba alheri ce gari ka ba. Duk gidan da aka kore ka cikin shi saboda sunna, daman ba alheri ba ne kai aure a ciki. Mai gidana zai kore ni, ya kore ka, zama da shi ba alheri ba ne sai ya kore ka. Kuma duk wanda ya riƙe addini saboda Allah, za kullum Allah zai baka kariya. Ko da ya jarrabe ka, to bayan jarrabawar za ga daɗi ya zo. Da haka mutum kar ka zo a ma'aikata ko a kasuwa kana dan ɓoɓɓoyewa wai baka so a ce kai Ahlus sunna ne, ko mutum yana dan jin ku, babu abin jin kunya cikin addini. Kai mumini ne, kana da izza da mutunci. Manzo Allah ya ce la yanbaghi lil mu'mini an yuzilla nafsahu. San bai dace ga mumini ka kaskantar da kanka ba. Idan mai sako yayi tinkaho ya daga kai, to kai mumini wanda yake riko da sunna mai ma Allah biyayya, kai ka cancantar haka. Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Ar'ara, Abu Ibrahim kenan, yana da wani da ake cewa Ibrahim ibn Muhammad ibn Ar'ara. Qala haddathani Umar ibn Abi Za'ida an Aun ibn Abi Juhaifa an abi, daga baban shi Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i. Babu salati fi sutuhi wal minbari wal khashab. Babin da yake magana game da hukuncin yin sallah fi sutuhi, a saman ruhi, war mutum ya hau saman ruwa ko saman ɗaki yayi sallah, yayi hukuncin wannan. Wal minbari, ko mutum ya hau minbari yayi sallah. Wal khashabi, ko mutum ya hau al khashab, ko wani icce ko katako, mutum kai sallah a saman shi. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari yake cewa walam yara al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai bai ga laihi, lam yara al-Hasan ba'san, al-Hasan bai ga laihin an yusalla, mutum yayi sallah alal jamdi ko alal jumdi. Jimun da ana iya karanta ta da fatha ko da kasra. Mutum yayi sallah kan daskararren ruwa, ruwa ne ya taru har ya sandare ya daskare, sai ka hau saman shi kai sallah, ba laifi. Wal qanatir, ko kan gada, mutum yayi sallah kan gada. Yace wa in jara tahtaha bawlun, ko da ko tsari na gudana a karkashi, aw fawqaha, ko kuma samanta akwai wata magudana da ke gudana ta najasa. Wato saman, wato abin da ake nufi samanta, ba samanta inda kai ciki zaka tsaya kai sallah ba, a sama da kai misali. Aw amamaha, ko kuma ya zamanto a gaban ka najasar ke gudana. Wannan kamar yanzu misali abin da yake kusa kamar dal, wannan daluka da ake na dush. A wani lokaci ba mamaki ka zo masallaci, kusan masallacin akwai wani gidan da sahu ya kai gare, kuma akwai dal a gurin, kuma babu wata najasa a kan shi, amma ƙasa akwai me? Akwai najasa, sai kai shin hida kai sallah a ciki, babu komai a kanka, sallar ta inganta. Shi yasa ya ce wa in jara tahtaha bawlun, ko da fitsari ko najasa na gudana ƙarƙashin shi. Yace idza kana bainahuma sutratun, in akwai wata wato sutura, wata kariya, wani shamaki tsakaninka da najasar. Kaga kana saman gadar, ƙasa take, kuma kana sama, ko shamaki tsakaninka da ita. Haka in bisa dal din ne misali. Wa salla Abu Hurairah ala saqafil masjid. Abu Hurairah yayi sallah a saman masallaci, akan ruhin masallaci, bi salatil imami, da sallar liman. Misali ana sallah, masallaci ya cika, sai zamanto masallacin yana da bene, sai ku hau sama ku yi sallah. Wa salla Ibn Umar ala thalj. Abdullahi Ibn Umar yayi sallah kan dusar kankara, neige, irin kankarar da ke sabkowa, dusar kankarar da ke sabkowa, lokaci ga ruwa ne amma sun daskare. Wannan wala Allah ko baka taba zuwa irin waɗannan garuruwa, ka saba gani a video wanda za ga ƙasan ana ganin ruwa amma sama yayi glass. To in sallah ta kama kai sallah, ba laifi ba ne, sallar ka ta inganta. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو حازم Annahu qala, yake cewa Abu Hazim Salamatu ibn Dinar kenan, ya ce sa'alu Sahal ibn Sa'd. Mutane ne suka yi gardama, suka yi jayayya, suka zo wajen Sahlu dan Sa'ad suka tambaye shi min ayyi shay'in al-minbar, da mi aka yi mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam, wato da wani kalan icce aka yi shi. Fa qala, ya ce ma baqiya bin nasi a'lamu minni, a yanzu duniyan nan ba wanda ya rage da ya yi sanin wannan hukunci sama da ni, saboda lokacin sahabbai da yawa sun rasu. Yace amilahu fulanun maula fulan, ya ce wanda ya kirkiro mimbarin shine wani ba la na ƙetare ko huwa min aslil ghaba, an yi shi ne da iccen goruba, aslil ghaba kenan. Amilahu fulan maula fulana, wani wanda ‘yantaccen bawa ne na wance shi ya yi shi, shi ne kafinta li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma annabi alaihi salatu wassalam shi. Wa qama alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya tsayu akan mimbarin nan hina umila, lokacin da aka yi shi, wa wudi'a, aka zo aka ajiye shi a cikin masallaci. Da ya haushi fastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, wa sannan kabbara, ya kabbara, wa qama an-nasu khalfahu, mutane suka tsayu a bayan shi a matsayin yana liman, a matsayin yana liman. Fa qara'a, yayi karatu, wa raka'a, yayi ruku'i, wa raka'a an-nasu khalfahu, mutane suka yi ruku'i a bayan shi. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya sake daga kanshi, ya taso daga ruku'i kenan. Thumma raja'a al-qahqara, sai ya sauko da baya da baya, ya sauko ta baya baya, saboda in ya juya ya baro alƙibla sallar za ta ɓaci. Fasajada ala al-ardi, sai ya zo ya sujada a ƙasa ba akan mimbarin ba. Da ya yi da sujadar, thumma ada ila al-minbar, ya sake hawan mimbarin kuma ya koma. Thumma qara'a, yayi karatu, thumma raka'a, yayi ruku'i, thumma rafa'a rasahu, ya dago kanshi, thumma raja'a al-qahqara, ya sauko ta baya baya, hatta sajada bil ardi, sai da ya salla a ƙasa. A can farko fa sajada ala al-ard, yayi salla a saman ƙasa, yayi aiki da ala dan ya nuna saman ta yayi sujada. Amma a nan da ya ce wa sajada bil ardi, dan ya nuna al-ilsaq, wato ya mannu ga ƙasa cikin sujada ɗin. Sai ce fa hadha sha'nuhu, wannan shine sha'anin Annabi alaihi salatu wassalam a sallar shi, haka yayi sallah ɗin. Qala Abu Abdullah, al-Imam al-Bukhari sai ya ce qala Ali ibn Abdullah, Ali ibn Abdullah al-Madini yana cewa sa'alani Ahmad ibn Hanbal an hadha al-hadith. Shehin malami Imam Ahlus Sunna, Imam Ahlus Sunna Ahmad ibn Hanbal ya tambayi Ali ibn al-Madini game da wannan hadisi. Qala, sai Imam Ahmad ya ce bayan ya tambaye shi game da hadisin, inna ma aradtu, abin da yasa ne muka tambaya kan hadisin, ina nuhin annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wasalam kenan, kana a'la minan nas, yayi sallah shi yana sama da mutane, saboda shi yana kan minbari, su kuma suna ƙasa. Kenan gini kan wannan, fala ba'sa an yakuna al-imamu a'la minan nas bi hadha al-hadith. Kenan babu laihi a ce liman na sama mutane na ƙasa. Ita ce tambayar Imamu Ahmad. Wato wannan hadisin kenan haka yake nunawa. Qala, sai Ali ibn Abdullah ya ce fa qultu, sai nace inna Sufyan ibn Uyaynata, ai shi Sufyan dan Uyayna, kana yus'alu an hadha kathiran, mutane suna yawan tambaye shi akan wannan in ya rawaito wannan hadisi ne. Falam tasma'hu minhu, baka ji wannan ba daga shi Sufyan ibn Uyayna? Qala, Imam Ahmad ya ce la, ya ce ban ji wannan daga gare shi ba. Ma'ana da Ali ibn da Imam Ahmad da ya tambaya Ali ibn al-Madini game da hadisin, kenan yana nuna cewa limai yana iya hawa sama, mutane na ƙasa. To sai ya ce mishi a ai Sufyan ibn Uyayna wanda ke rawaito hadisin, malamin nasu, ai an shayi mai tambaya kan wannan, ya ce baka taba jin shi ba yana magana kan wannan matsalar? Yace a ban taba jin shi ba. To wannan kawai fa'ida ce da Bukhari ya kawo don ya nuna tattauna ta ilimi tsakanin al-Imam Ahmad da kuma dan uwan shi, kuma ko mu ce abokin shi, Ali ibn Abdullahi al-Madini. To Bukhari ya kawo wannan hadisi game da cewa idan mutum ya yi sallah akan mimbari, me hukuncin sallah akan mimbari? Ko kuma abin da Imam Ahmad din ya tambaya akai, shin ya halatta liman ya yi sallah sama mutane na ƙasa? Asuli liman ƙasa yake sallah tare da mutane, ko ya yi sallah sama tare da mutane. In ya hau wani abu sama to kada ya yawa. Shi yasa malaman Malikiya ke ce maka shibir, ɗani ɗaya, kada ya huce ɗani ɗaya. An gane?
Annabi alaihi salatu wassalam me yasa shi ya hau minbarin nan? Buƙata ce ta sa ya hau alaihi salatu wassalam. Dan da ya hau ya ida ya ce inna ma sana'tu hadha lita'lamu salati ko wali tata'allamu litatammu bi wa lita'allamu salati. Nayi wannan ne dan ku yi koyi da ni kuma ku ga yadda ake sallah. Kenan buƙatar ce ta hauda shi. An fahimta? Abinda zai ƙara nuna maka cewa asali liman bai hawa sama ya ƙyale mutane ƙasa, akwai asari na Abu Mas'ud da shi da Huzaifa ibn al-Yaman. An zo za a yi sallah, Huzaifa sai ya hau saman wani tudu zai yi sallah. Ya hau ya yi kabbara har ya fara sallah. Abu Mas'ud sai ya zo sai ya kama rigar shi sai ya jawo shi ya sauke shi ƙasa. Ana yi da sallah sai Abu Mas'ud ya ce ma Huzaifa, kai baka san cewa sun kasance suna hana mutum yayi sallah akan, sun kasance suna hana liman yayi sallah sama mutane da ƙasa. Wato yana nufin Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai, ko kuma mafi karamci ka ce sahabbai, ɗabi'ar sahabbai suna hana liman ya hau sama, a mamuna ƙasa. Kenan wannan sai nuna cewa liman yayi sama da mutane su kuma suna ƙasa makaruhi ne. To shi kuma makaruhi idan wata buƙata ta sa aka buƙace shi to zai halatta saboda buƙatar nan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam da ya buƙaci ya hau sama saboda illar koya ma mutane sallah, to sai ya hau sama ɗin. An fahimci wannan? Amma abin da ya shahi a yau kenan, kaga asali a yau liman bai hawa sama ya ce zai hau mimbari ko da da sunan koyar da sallah, saboda ai ba kai ka zo da sallar ba, mai koyar da ita ya riga ya koyar da ta, intaha. Shi yasa sahabbai a bayan shi ba samu suna yin irin wannan ba, a ce su hau mimbari suna sallah mutane na ƙasa. Wannan hadisi ne al-Imam Bukhari ya rawaito shi daga malamin shi Aliyu ibn Abdullah al-Madini, tsaran su al-Imam Ahmad, wanda ake ma kirari da Shaykhul Ilal, wanda a zamanin shi ba a samu wani malamin hadisin da ya yi shi sani ilmul ilal ba. Bari Imam Bukhari na cewa bai taba zama gaban wani malamin da in ya zauna gaban shi yakan shi yare na kanshi shi ɗalibi ne sai Ali ibn al-Madini. Qala ta haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba su labari wanda shine Sufyan ibn Uyayna. Qala ya ce haddathana Abu Hazim, ya ce Abu Hazim Salamatu bin Dinar ya ba su labari. Wannan shi suke ma kirari da al-Wa'iz, Salamatu ibn Dinar Abu Hazim al-Wa'iz, mai wa'azi a garin Madina. Mutum ne wanda Allah ya yi mai hikima da baiwa ta iya wa'azi da jan hankalin mutane. In ka karanta tarjama shi zaka ga ana rawaito maganganun shi da wazukan da yake mutane da suke cike da hikima. Daga cikin wazukan da ya ce laisa lil muluki sadiqun, ya ce kar ka wahalar da kanka, shugaba sarki ko shugaban ƙasa ba su da aboki. Me ma'anar wannan magana? Duk yadda ka kake kusa da shugaban ƙasa ko kake kusa da sarki, to yana mu'amala da kai ne da gwargwadon maslahar kujerar shi. Yana ganin zaka zan mai matsala to ka tashi daga aboki ne ka koma maki ne. Da haka in kana da hankali ka nemi yardar Allah, ba nemi yardar wani shugaba ko minista, ka nemi yardar Allah. In ba haka ba sai ka gama bata da Allah, ka bata kowa, ka lalata da komai, ɗaya rana sai ya cire ka. Ƙarshen ta ya maka musadaratul amwal, duk dukiyar ka ce an amshe su, ta koma ta gwamnati, sannan kuma a ce a kai shi kurkuku a aishi. In ka karanta tarihi wannan ya faru ya yi shurin matsaki. Da haka laysa lil muluki sadiq. Ai ko a zamanin mu kalli 'yan siyasa kaga mutum biyu shekara 20, 30, 40 tare, ɗaya rana sai ka sun bata, guda ya kai guda kurkuku. Haka ne kuma haka ba? Shin kana da hankali ya kamata ka ɗauki darasi ga wannan. Yace kuma laysa lil hasudi raha, shi ko mai hasada ba ya da hutu a rayuwar shi. In dai ka ɗaukar ma kanka bala'in hasada ka saka a ranka, to ba radda zaka huta. Zaka ƙin mutum saboda ya samu babur, moto ɗin hawa, kana cikin wannan bakin cikin sai Allah ya bashi mota. Bakin cikin kaga ya ƙaru. Yana ɗan fama da ɗan ƙaramin aikin shi ko ɗan tsaka tsakiya, kana mai hasada kawai sai ka ji an ƙara mai nauyi, ya ƙara zama wani babban mutum. Da haka laysa lil hasudi rahatun. Haka yake cewa. Yace an-nazaru fil awaqib, ya ce talqihu al-uqul, ya ce auna ƙarshen ababe, a kamar dai a taƙaice kamar shi ke caza kwakwalwar mutum.
Wato kana so ka samu ƙwaƙwalwa mai ƙarfi, ka ba a kwakwalwarka abincin da za ta nuna, shine duk abin da ka zo za ka shiga, kar ka auna yanzu mi zan samu a ciki kaɗai, a'a, daga ƙarshe mi zai faru. Akwai abin da za ka ci moriyar shi a yanzu, amma daga ƙarshe mi zai faru? Wahala. Da haka in kana so hankalinka ya ƙwari, ka rinka kallon ƙarshen abu yadda zai wakana. Don abin da za ka shiga a tada ƙura kai sama, daga ƙarshe ka faɗo, ba alkhairi ka shiga ciki. A kasuwanci ne, a harkar mulki ce, kai ko a takarar aure ce. Mace ce in kaɗan tada ƙura za ka aure ta, amma daga ƙarshe dangane sanda za ka yi ta kore ka, ba amfanin ka shiga wannan. Don haka ya ke cewa Salamatu ibn Dinar yana da maganganu na hikima masu tarin yawa. Akwai hadisi ɗaya, ku yi haƙuri mu karanta shi. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم cewa النبي عليه الصلاة والسلام سقط عن فرس, wata rana yana saman doki sai ya hwado alaihi salatu wassalam. Yanzu kaga wannan menene? Dan adam taka ce. Dan adam yana iya abun hawa ya hwado. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma dan adam ne. Fajuhishat saqu, sai kwabrin shi ya gwalje. Juhisha sukan ce ma'anar shi shine ko dai kwata ta tashi ko kuma ta tsage, wato ko gwaljewa ko tsagewa. Au katifuhu, koko kakwadar shi ita ce ta samu me ake cewa jimuwar. Wa ala min nisa'ihi, sannan yayi rantsuwa, ko kuma ka ce wa ala min nisa'ihi, shi da ɗin kenan, yayi rantsuwar ba zai kusanci iyalin shi ba shaharan, tsawon wata guda, ya hushi da su ya bar musu gida. Shi yasa muka ce in ana tashi a musulunci, da namiji ne kamata ya tashi. Ya ta bata ma dare ka tashi 12 na dare, kai wanka, ka shace gemu, ka karkata hula, ka fesa turare, ka ce mu kwana lahiya. Wallahi ba za ta kwana ita kare ba. Kuma ni na taɓa wani wanda ya haka, ya ɗauko yar jakar shi, na san shi, da ɓata mai dare ɗauko jakar shi ya komo. Daman kamin ya aure akwai ɗakin da cikin shi tare da samari ake kwana, ya ɗauko yar jakar shi ya dawo ne da kwana. Aga tayo biya ta zo kome ko. To annabi alaihi salatu wasalam da matan shi suka bata mai dare, sai ya bar gidan ya dawo masallaci wata ɗaya. Fajalasa fi mashrubatin lahu, sai ya shiga wani wuri da ake cewa mashruba. Mashruba kamar wata ƴar bukka zaka ce, wanda aka yi amma ya tashi sama, wanda sai ka taka sannan ka shiga. Kamar irin misali nan ban san me kuke cewa, an buta kuma kuke cewa in ka zo ƙauye irin wurin da ake sa hacin nan da ake a cikin gona. A rumbu ba da laka ne ake yin shi ba, da ciyawa. A gamba. To ai ka galibi ba a yin shi ƙasa, sai an yi shi yadda ya tashi, in za ka shiga sai ka hau, haka ne? To kamar irin haka ne mashruba. Rumbu kenan ko rudu. Yau almuhimmu dai kun gane shi lai. Darajatuha min juzu'in, matattakalar da ake taka a hau da abun nan da kututturan itacen dabino aka yi shi. Fa atahu ashabuhu ya'udunahu, sahabbai suka zo za su duba shi. Ka dubi ma, bayan ya samu wannan jimuwar ne ya bar gidan kuma yana ina yake jiya a can, sai sahabbai suka zo duba shi. Fa salla bihim jalisan, yayi sallah da su yana zaune, wa hum qiyamun, su kuma suna tsaye. Falamma sallama qala, lokacin da aka ida ya sallame ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya ce ku sani an samu ku liman ne dan ku yi koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara kuma ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i kuma ku yi ruku'i. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada kuma ku yi sujada. Wa in salla qa'iman, in yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, to kuma ku yi sallah a tsaye. Wato ya nuna musu cewa bai kamata su yi tsaye ɗin nan ba, wanda wannan ya gabata gare mu a baya, muka yi magana akan maganganun malamai game da wannan matsala ne. Wa nazala li 29, da wata yi kwana 29 sai ya sauko. Daman shekara wata ɗaya ce aiko, da aka yi kwana 29 sai ya sauko. Faqalu, suka ce ya rasulullah, ya manzo Allah, innaka alaita shahran, Ai kai rantsuwar da kai wata ɗaya kace. Fa qala, yace inna shahara 29. Abinda asali a musulunci wata kwana 29. Lalura ke sa wata ya kwana 30 in ba gan shi ba kenan, amma in ba ka ba asali wata kwana 29 yake. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Muhammad ibn Abdurrahim wanda ake kira Sa'iqa. Qala ya haddathana Yazid ibn Harun Abu Khalid Al-Wasiti qala ya akhbarana Humayd, yace Humayd ibn Abi Humayd At-Tawil ya ba su labari an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. To sai mu kwana anan. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.